Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan matsalan akan masu wannan maganin wannan matsalan masu fama da matsalolin baki, mai bi warin baki ne, ko kuma mutum in zai yi brush zai ga haƙoran shi suna jini, ko dadashin shi yana jini, ko kuma bakin shi yana wani irin matsaloli dai a cikin bakin shi. To ga wannan hanya wadda idan ya yi amfani da ita, to da yardan Allah zai samu sauƙi a wannan matsala ɗin ba tare da ya sha wata wahala ba. Duk da na san waɗanda suka yi karatu a ɓangaren haƙori, ko mutum in ya samu matsala a haƙori, idan ya je za a ce yana zuwa ana wanke mar bakin shi duk wata 6, wanda wannan shine zai taimaka mar wajen haƙorin shi ya zauna lafiya kuma ya samu waraka daga matsalolin da ake fama da su a baki. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon.
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawar sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take zaka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah, kamar yadda muke magana akan masu fama da matsalolin baki, ma'ana waɗanda suke fama da cututtuka a bakinsu, wanda wannan ya haɗa da warin baki ne, ko kuma mutum ya ji ya ga idan ya wanke bakin shi yana yin jini, to duk zai iya amfani da wannan sinadarin da za mu faɗa, wanda insha Allah in dai ya amfani da su to zai ga ya samu waraka a wannan matsala cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. To kamar yadda muke magana, idan mutum yana so ya wannan, abin da zai nema shine lemon tsami. Idan mutum ya samu lemon tsami sai ya samu ruwan ɗumi. Misali zan iya ma baku abin a sauƙaƙe, mutum zai samu ruwan shayi ba madara. Idan mutum ya samu ruwan shayi ba madara yake amfani da shi, idan ya samu ruwan shayi ba madara sai ya samu lemon tsami sai ya matsa a ciki. Idan ya matsa lemon tsamin nan a ciki, to sai ya zamana yana amfani da wannan, zai iya ya kuskure bakin shi ko kuma ya sha duk yanda ya ba matsala. Amma dai me ana so ya zamana ya ratsa bakinka ko ina ya ratsa. To duk wasu, idan ma misali akwai wasu ƙwayoyin cututtuka ne a bakinka wanda suke haddasa ma wannan matsala a bakin, to in dai kana shan wannan shayin ruwan zafi shi ma zai kashe wannan ƙwayoyin cututtukan. Ga kuma lemon tsami, sinadaran da suke cikin lemon tsamin nan su ma za su taimaka wajen kashe wannan matsala ɗin. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan matsalar. Mun san yanzu lokacin sanyi ne, ana ta fama da matsalolin baki, matsalolin haƙori haka. To shi yasa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo wannan bidiyon wanda mun san zai taimaka sosai. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.